Ka ce kai wai dan kai ne tsohon kwamishina, kai ne kwamishinan farko na jiha, kana tsammani za a saurara maka? Gaskiya ba a saurara maka, musamman jihar Katsina. Kaga yanzu da a ce jihar Sokoto nake ko jihar Kano, ni na tabbata yanzu cikin kwamishinoni biyar da muka rako mai martaba gwamnan mu Sarki Mukhtar, ni kaɗai na rage. Ba Mansur Sodangi, ba Injiniya Usman Adamu, Usman Abubakar Sandamu, ba marigayi Dambo Sule Abubakar Dambo, ba marigayi Lawal Yusuf, ni kaɗai na rage. Amma ina zaune sai in ji ana sagalin wai Katsina za ta yi shekara 30 da kaza. Ba mi nema ma a neme ni a gani. Ni na tabbatar da Kano nake ko Sokoto, da wasu al'amuran da ya shahi dan sani na ko dan connection ina da ni aikin health and education, da za a tuna da ni. Ban cewa ba su tuna da ni ba, a ganin a ce ranki shi daɗe. To cikin ikon Allah, cikin dare sai ga 'yan security sun zo ɗakin da nake zaune. A checking, tunda aka ce ne in yi ɗan tauri gaban har da ita mata shugaban ƙasa da jama'a, in hida abin da bai daidai ba. To kaga yanzu shi yasa kaga jama'a in suna tare da manya, kusan in dai suna son su dawwama ba a kore su ba, sai kaga suna rubber stamp. Sai ce halin bakin wannan, ce ranka shi daɗe, na ɓoye hannuwa na dan kan ma aljani ya hiddo su, dan gaskiya burodin masara bi da daɗi. To kaga yanzu wani kwamishina ne zai irin wannan, ko ma ai wasa da abin nan, a ce ga abin da gwamnati ke so, kai kuma ka ce bai yi ba? Na ce gaskiya ranka shi daɗe, shi yasa na ɓoye hannuwa na, ban san ma aljani ya hiddo man su, saboda ni dai na ji burodin nan na masara bi da daɗi. To yan irin waɗannan opportunity lokacin mu akwai na sama ta respected ɗin na tsakiya da na ƙasa. To shine yanzu kaga al'amarin ya ɗan janye. To yanzu an ce in an baka mukami, ko da board member ne, in dai ba za ka shaha ka dandana masu ba, to ka fita. To kaga wannan babban abu ne kenan. Wasu masu ba da shawara masu su taimaka ma ƙasa ba za a jawo su matsawar ba su yadda za su yi rubber stamp ba. To shine kusan in ce bambancin da muke gani. To kaga wannan shiru da muka yi da mata Katsina, wallahi ya ja mana da irin a ce kuma duk abin da ya shahi mace ko mun mukamanta a mace, sai a manta da mukaman, sai a yi magana ita mace ce, duk abin da za ta sai ta yi ƙarƙashin matar gwamnati. To ni ma sai in ga kamar wannan kamar rashin ko rashin fahimta ne, dan abin ta biyu mace ce kamar kowace mace, amma kuma ta yi mukamai. In za a yi mukamai a tuna da ita. Yanzu duk titunan jihar Katsina ba wanda aka sa sunan mace. Mu kanmu da muka zo aka kafa jihar da mu da marigayi sauran kwamishinan huɗu suka rasu da shi mai martaba gwamna Sarki Mukhtar, ba wani abu da aka sa da sunan mu a jihar Katsina. An ka tafi jihohi na irin su Jigawa, su Yobe, zaka ga wani wanda ya taɓa masa wani abu na farko akwai sunan shi. Kamar da yadda ka sani, da can mata ba su da yawa a manya-manyan makarantu da manya-manyan mukamai, ba a arewa kawai ba, duka ma a Najeriya ɗin. So alhamdulillah, kaga ni dai kusan in ce da na zama likita a shekara ta 1976, na so ne in ci gaba da kwas wanda ni a son so na so ne in koyar a university. To cikin ikon Allah kuma sai abubuwa suka gitta, kamar lokacin da aka kafa gwamnatin PRP ƙarƙashin marigayi Balarabe Musa a jihar tsoho jihar Kaduna, an gayyace ni da in zama permanent secretary. Kuma ba ni kaɗai ba, an gayyato mu da dama daga Jami'ar Ahmadu Bello, don can nake aiki. To kaga a sadda ta zama permanent secretary da ƙuruciyata, tunda lokacin duka ban wuce shekara 30 ba, kuma a wurin ni kaɗai ce mace permanent secretary. To sai dai batun lallaɓa lallaɓa da mutum zai shi ne ɗaya, ka san cewa ilimi dai bai ƙarewa, in kuma kai a hankali za ka ƙaru. So na lallaɓa kowa, kuma da yawa sun taimake ni, musamman shi tsohon permanent secretary na jihar Kaduna, Alhaji Balarabe Mahmud, ya taimake ni. Shi na karɓa gun shi, na je in gaishe shi, mai ban kwana. Cikin ikon Allah kuma ya kawo man takardu na al'amuran mulki da su general orders da financial instruction da ake kashe kuɗi da yadda ake abin gwamnati. Kuma ya ƙara jaman kunne, ce kada in yadda da minutes da za a riƙa turo maka na tambaya, ka riƙa ƙoƙari kana diba baya ka tabbatar me ake ciki. Kuma sannan kada ka yadda PA PA ɗin sha gabanka, su za su ka controlling wanda zai ganka, na ƙoƙara a cika form kuma ka san ko wane ne wanda baka da damar gani, kuma ka san yadda za ka raba da shi. To gaskiya na ji wannan daɗi. Kuma a kasan a lokacin abu ba yawa, Ire yadda ake dama mutane yanzu, kaga lokacin ba a haka. Ita kanta gwamnatin tana tsaye ne kusa a ce daga ƙasa ake tahiya sama. Ƙasa za ta ba da shawara har ta zo wurin mu permanent secretary wanda za mu kai mai girma gwamna ko council. Amma kaga a ya birkice, kusan in sama na son abu, tsakiya da ƙasa ba ta ta cewa. To shine kusan bambancin da muke gani yanzu. Ina tausayin masu aikin gwamnati manya, tunda daga ƙasan ba ta da amfani, tsakiyar ma wata sa'a ba ta da amfani, daga sama ake turo abu kuma dole ka yadda da shi. In ba ka yadda da shi ba, kana da matsala. To shine in ce abin da na samu. Kuma duk da haka dai, tunda ilimi bai karewa, ko da ina mukaman na permanent secretary da commissioner, gaskiya da gadona, tebur gadona na wanda nake diban rabi yawa, saboda ka san shi sha'anin likita, in dai kana son shi ne fi sabilillahi, ba ka san rabuwa da shi. Kuma ita bai wannan da Allah ya ba mu na a saurara, na a train likita, saurare yana da muhimmanci, kusan shi ke kai ta tasha. Sannan ka ce za ka auna, kuma in ka tashi auna, duba na da kake ka kalli mutum, ya jikin shi yake, ya kaza yake, na da muhimmanci kafin ka fara shahe-shahe da taɓe-taɓe. To kusan in ka bi haka a rayuwa, na ka saurara mutane, ka galle su, sannan ka diba, in ka tashi diba, sannan ka nemo wani abin da zai taimaka maka. Kuma sannan duk ma'aikatan da kake tare da su, ka san suna da muhimmanci, ka ba su darajar na ƙasa, darajar na sama.
Na'am. Ma'ana Hajiya, tun a lokacin kina aikin gwamnati, kuma a ɗayan ɓangaren ki kila a ofishi akwai gado wanda kike ganin yara marasa lafiya.
Ba yara ba, tunda ka san shi yaro ya dogara ga wasu ne. Ai kaga in ka ce yaro, dole sai ka faɗi iyaye da yan uwa.
Kwarai kuwa.
Alhamdulillah.
Kwarai kuwa. Wasu za su ce a ƙwarai wannan wani abu ne wanda ba ka sayau yanzu ake yin shi ba. Za ki ga likitoci idan suna aiki gwamnati, kawai aikin gwamnati ake. Ba su da lokacin duba marasa lafiya. Kin ga ke kuma tun a lokacin kin haɗa guda biyu. Abun bai baki wahala ba?
To ai ka san lokacin na ɗaya dai, ka san jama'a ba su yawa ba.
Na'am.
In jiha kake, babban jannan jiha, ba irin cunkoson yanzu. Kaga yanzu koya ka so kai abin da na yi da yanzu zai wuya a yi, saboda an yawa kuma al'amurra sun ɗan cakuɗe. Ka fahimta, an yawa fiye da yadda ake tsammani. Wannan yawa da kuma bukatun jama'a da waɗanda ba a iya biya masu shi ke kawo matsalolin da ake samu. Sannan kuma shi sha'anin aiki, kusan in ce duk wani likita wanda dai ya je kwas ɗin likita don yana so, ba wai don an tura shi ba, gaskiya za ka ga yana da ɗan lokaci, ko yana so ko bai so, ko a hira ne ko a masallaci ko a makabarta, za ka ga yana da abubuwan da zai shahi inda zai amfani da ilimin shi na likitanci. So kusan ba zan ce ni kaɗai ke ba, suna yi, amma tana yi a wani fanni na daban.
Na'am. To Hajiya, duka wani ƙalubale ne wanda kika fuskanta tun a wancan lokacin baya wanda har yanzu kina tuna shi, banda ba za ki taɓa manta da shi ba?
Ni abin da zan iya tuna da shi, sadda muka shiga university, sannan kuma university ɗaya ce a arewa wadda ke Zaria, sannan duk ba a yi nasu Maiduguri, su Sokoto ba, su Jos. Ka gane, ita kenan kusan duk ɗan arewa in yana university yana ABU, sai ɗaiɗaiku da sa zuwa Lagos ko Ibadan. So da muka je wanda ake kira orientation, wanda ake ma student in sun shigo university, a gwada masu yadda za su yi rayuwarsu. To sai aka tambayi, ba mun gama orientation, to ana yin kuma na masu al'amarin lahiya da likitoci da pharmacy da 'yan physiotherapy ɗin nan da to ana yin. To cikin orientation ɗin da ake, sai aka yi tambaya batun hatimin ABU wanda aka rubuta da a jami'ar Ahmadu Bello. Sai na ɗaga hannu na ba da ansa, na ce an rubuta ne da ajami. Ajami shine haruffan Larabci amma a rubuta Hausa. Sai na karanta ta Jami'ar Ahmadu Bello. To wasu sun ɗauka cikin 'yan aji su har suka gana da ai sun ɗauka ni kamata ya in te Kano. Lokacin campus in ABU na Kano ana kiran shi ABC. Abdullahi Bayero College ake kiran shi, ABC ne, ƙarƙashin ABU take amma Kano suke. Wurin ne yanzu aka mai da IBUK. Wai sai suka yi tsammani kamata a ce na je ABC karanta Larabci. So wai sai suka yi ta bina a aji har sai da suka ga Ina ƙoƙari na ma sha gaban, sai suka ƙyale da kansu kuma suka gaya min. To shine na farko. Na biyu kuma, ina dai training ɗin, in muka wuce nan babban asibitin da ke Kaduna ta AB, wanda yanzu aka maida University ta Kaduna, KASU. To in muka zo wucewa, duk yawanci waɗanda muke ciki an ɗan gayu, ni kuma da yake ban iya gayu irin yadda dai ya kamata ba, sai a bar kowa ya wuce, ni ko a hana ni wuce. Da ƙyar nake wucewa, wasu sun ce tare muke da ita. To kaga wannan ya ɗan ba wai damu na yi ba, amma dai kaga kullum sai an ce kai ba ne ya kamata ka je ba. To shine abin da ya kwanta min. Sai na uku, abin da ya ƙara kwanta min, da na gama likita, to ina shekara ta ta ƙarshe sai na aure. To kaga ni dai na shiga da sunan mahaifina Halima Aliyu, kuma na canza suna zama Halima Adamu. Sai na je ofishin rajistra don in canza suna. Sai wani baba tsoho, ba ma musulmi ba ne, Kirista ne, Idoma, ya ce, "Ɗiyata, me kike son ki?" Na ce canza. Ya ce, "Bari in baki shawara. Wallahi mutane mazan Najeriya ba su da kirki. Ki tsaya kaki yadda duk takardunki ki sa sunan mahaifinki." To shi ya samu harin takardata ta farko ta digiri, zaka ga sunana sunan mahaifina ne. Na zo, mai gida ya ta hushin shi, ya aka yi, na dai shuri ko baba ya hirgita ne, ya ce, "Nigerian men no good, make all your paper bear your papa ne." Ban iya manta wannan abu. To yanzu kuma a musulunci an gwada cewa ai wannan abin da baba ya ce shine shi yasa zaka duk yaran yanzu ba sa saurin canza ba, kusa ma kwata ba su canza sunan takardu su sa sunan miji, sunan iyayensu ne. To sai kuma abin da ya ƙara ɗaure min kai shine lokacin da ina permanent secretary, ita marigayiya mata Janar Ibrahim Babangida, lokacin ta kafa ƙungiyarta ta family support wanda ake a taimaka ma al'umma ko. To mun je taro Abuja, sannan an kafa Abuja farkon farkon gina wannan, ya sunanta wannan otal ɗin, Hilton.
Hilton.
To sai ana taro, duk presentation da za a yi dai da Turanci ake yi. To sai kuma akwai microphone uku, ɗaya Hausa, ɗaya English, ɗaya Igbo. Za a yi translating yadda duk abin da wani ya hidi za ka ji da yaren. To sai ba Pidgin, Turancin nan wanda ake cewa Pidgin. Sai aka ce a haɗa shi da Hausa. Wai ɗaya Yoruba, ɗaya Igbo, ɗaya Hausa Pidgin. Sai na ɗaga hannu ce gaskiya ba ta yiwa, tunda duk yawanci 'yan arewa ba ma jin Pidgin. 1987 haka, ga shekara nawa kenan, muna ne nawa ke jin Pidgin a arewa? Na dage aka canza, aka haɗa, ni ban san ko Yarabancin bane ko Ibo, aka haɗa da Pidgin, aka bi ba Hausa ita kaɗai. To cikin ikon Allah, cikin dare sai ga 'yan security sun zo ɗakin da nake zaune. Ai checking, tunda aka ce ne in yi ɗan tauri gaban har da ita mata shugaban ƙasa da jama'a, in hida abin da bai daidai ba. To kaga yanzu shi yasa kaga jama'a in suna tare da manya, kusan in dai suna son su dawwama ba a kore su ba, sai kaga suna rubber stamp duk abin da aka ce su ce i, kuma dama abin daga son fito ba daga ƙasa ko tsakiya. To shine al'amuran gaskiya nake tausan duk waɗanda suke aiki yanzu. Kaga kenan duk wata ƙwarewa ka da wani abubuwan da zaka ba da, sai kai taka tsantsan. Kuma taka tsantsan yanzu ta zama dole. Ta zama dole saboda an yawa, kowa na son wani abu.
Kwarai da gaske.
Wato su ne kusan in ce in na tuna.
Ba za ki manta ba.
Sannan kuma na san ne aiki da waɗanda ake kira 'yan tauri a Najeriya. Ka gane aiki ƙarƙashin marigayi Janar Buhari, ya mana shugaban ƙungiyar mu ta gidauniyar Jihar Katsina, kuma ya san tauri na. Ne wake ƙarƙashin Wazirin Fika, Alhaji Adamu Wazirin Fika marigayi. Shi ya mana shugabanci a Federal Character, shi ma ka san ɗan tauri ne. Ne aiki tunda kaga da za a yi report na wanda za a rage mukaman permanent secretary, a maida a ce civil servant ma na iya siyasa, ana iya ɗaukar kowa a bashi permanent secretary.
Kwarai ko.
Shi ya minority report wanda aka ƙi karɓa. Ne aiki ƙarƙashin Group Captain Usman Jibrin, wanda shi ma kun sai da aka yi PTDF, kaga da suka rabu, yadda da Buhari ya ce wani abu ya da shi bai sauka. To irin waɗannan sun ban ƙarfin gwiwa cewa kana iya aiki da kowa. Sannan shi uwa uba wanda ya bani mukamin permanent secretary, Balarabe Musa. Ka gani aiki ƙarƙashin shi, kuma gaskiya mu a lokacin kusan saurara maka ake. Sannan shi wanda ne aiki da shi, wanda kusan a kira shi ɗan tauri, shine Kanal Ɗangiwa Umar. Dan zan tuna wata rana an kawo burodi, sannan an yi burodin Ana sa riƙa burodi da masara. Sai aka kawo burodi, aka yi daga ko shika ne aka yi shi aka kawo, sai aka ce mu ɗanɗana. To ni sai na haye hannuwa na biyu. Sai ce halin bakin wani, ce ranka shi daɗe, na ɓoye hannuwa na don kan ma aljani ya hiddo su, don gaskiya burodin masara bai da daɗi. To kaga yanzu wani kwamishina ne zai irin wannan ko ma ai wasa da abin nan, a ce ga abin da gwamnati ke so, kai kuma ka ce bai yi ba. Na ce gaskiya ranka shi daɗe, shi yasa na ɓoye hannuwa na, ban san ma aljani ya hiddo man su, saboda ni dai na ji burodin nan na masara bai da daɗi. To yan irin waɗannan opportunity lokacin mu akwai na sama ta respecting ɗin na tsakiya da na ƙasa. To shine yanzu kaga al'amarin ya ɗan janye.
Kwarai da gaske. Kin yi magana yanzu ta kawo mu ga bambance da ke tsakanin aikin gwamnati a da da yanzu, a lokacin ku kenan da yanzu. Wane bambanci ne ya fi fitowa ƙarara wanda ya fito a zahiri?
Kaga dai shi dai constitution na 1999 da aka yi shi, ka san lokacin shi ya ba da dama a naɗa permanent secretary, ba gwamna na iya naɗo permanent secretary daga wani wuri. Tunda ni kaga ABU nake, shi marigayi Sarkin Jere wanda aka kashe, Dr. Usman, daga ABU yake. Su Abdallah, Abdulrahman Abdallah daga ABU suke. Shi kan shi late Bala, Dr. Bala da ya ka daga ABU yake. To wannan constitution ya ba da dama wannan appointment ba promotional abin nan ba ne. To amma a lokacin jefa ake, lokacin Balarabe Musa, daga mu uku ne ko da Aliyu Hayatu da wannan Lere Usman da ni, kusan mu ne muka ce za da Abdallah muka zo daga ABU. Yanzu ko kaga tana yiwa duka permanent secretaries ma a yi su a siyasance. To wannan shi ya jawo matsala, wannan constitution da ya ba da dama a hiddo, wanda da an bi abin nan na Adamu Fika, tana yiwa da ba kai ga haka ba. Ka gane ko yadda za a bar ofishin permanent secretary zama administrative. To abin da ya kuma kwara caɓa shi, lokacin in kana mukamin gwamnati an ɗauko ka technocrat ka ba da shawara, kamar duk shawara da nake ban taɓa ja na yanki katin PRP ba, amma ina tare da su. To yanzu kuma kaga yanzu har an ce ma wai wanda ke da mukami ko da board membership ne, yadda muka ji an ce shugaban APC ya ce wai ko ka aje ko ka sauka, dole kai dan siyasa ne, dole sai. To lokacin technocrat muna nan aiki mu daban, muke ba da shawara, tunda ba party muke ba ma tsoron su. To yanzu an ce in an baka mukami ko da board member ne, in dai ba za ka yi shaha ka dandana masu batu ka fita. To kaga wannan babban abu ne kenan, wasu masu ba da shawara masu su taimaka ma ƙasa ba za a jawo su matsawar ba su yadda za su yi rubber stamp ba. To shine kusan in ce bambancin da muke gani.
Duka Hajiya, cikin nasarorin da Allah ya sa aka samu, wane ne kika fi alfahari da shi?
Wane ne na fi
alfahari da shi cikin nasarorin da Allah ya sa kika samu, wane ne kika fi alfahari da shi?
Alfahari da mahaifina ya sa ni makaranta lokacin ba a sa 'ya'ya mata makaranta, kuma ya dage har kusan sai da shiga jami'a sannan ne aure, har sai da ne aure shekara ta 24, amma a lokacin ana ce min guzuma. Amma kaga yanzu 'yar shekara 24 take university, ai yarinya ce.
Yarinya ce sosai.
Duk akan guzuma fa ne aure, kuma cikin a guzumance ne Allah ya ban 'ya'ya shida. To ka gane, to ina alfahari da wannan. Sannan kuma daɗin da nake ji da na zama likiciyar yara, bayan Allah ne, ba su sa ba su hana sai abin da aka yi da su. Shi yasa kake awalce sai ka ga mace ta ci kwalliya, ta yi ɗinkin 20,000, mijin ya ɗinkin 50,000, amma an kama ɗagoye a baya na da kwashe da yan haƙura. Biyan tela da biyan mai haya salon ya yi muhimmanci akan taimaka ma al'umma. To wannan shahidan ɗauka gaskiya shi ya abin mu. Kuma ka ga mu patients mu na yara ba su neman ba sai da ambulan ba. In yaro na su ma kana iya runguma an ka ruga da shi ko tiyata ko wani. To shi yasa ina jin daɗin wannan aiki da muke da na yara. Sauran kuma aiki da muka yi, kaga opportunity ne da ya zo sai ka lallaba. Da ne federal character, mu ne set ɗin farko da aka kafa hukumar raba daidai, ni ce wakiliyar jihar Katsina. To ina cikin aikin nan sai wasu abu suka bijiro, wanda ke lura da jihar Kebbi da Sokoto da Zamfara a yanzu, sai shi Janar Malami, Nasara Malami ya rasu, sai aka ce in lura da su. To muna cikin ina lura da Sokoto da Kebbi, sai aka zo jihar Zamfara, sai kuma na lura da jihar Zamfara. To ka san Allah ya ban chance kenan, na ga kusan in ce na kewaye jihar Katsina, Sokoto da Zamfara a matsayina na Federal Character Commission. Kuma na ga al'amura daban-daban, na sadu da mutane.
Tunda kaga muna commissioners, muna nan ne aka yi salary fa aka maida mu naira ko naira 100 dubu ne ma ko na ma manta. Sanda Shagari ya maida minimum wage ɗari da ɗari, naira 100.
Naira 100.
Eh, to shine mu aka daga muka ko 800 muke kwasa, amma kaga a 800 ko dubu suna iya man komi. Yanzu ko 2 million ɗin da ake cewa an ba wasu bai isa, tunda bai sayan mota. Lokacin mota ba 3000 ba ne, sai ka sai mota ka gama house officer ɗinka ga yan mota ka, yan Golf ɗinka ko yar ƙaramin abu na yau. To shine al'amuran. To kaga gaba ɗaya darajar naira da ta zubi a duniya yana cin abin da ya shafi kowa, ba wai Najeriya kaɗai ba. To wata sa'a kuma mutane ba su fahimta, sai su ga kamar cewa ai gwamnati ta jawo. Waɗanda ma suke fahimta masu zuwa makaɗi yanzu sai su da maka ƙimu dugus, tunda an ce ɗaya tasbaha ta riyal 2 da muke ganin arhata, yanzu in ka zo Najeriya in kai converting riyal 2 ya zama wajen dubu nawa. To kaga ba za ka so ba. Yanzu kaga sai a da empty ba a tsare ba, an ba a ce ka gane. To al'amuran ne kuma gaba ɗaya duniya ce a birkice, sai dai an yi a lallaba.
Yaya za ki danganta tsakanin opportunities, ma'ana damarmakin da gwamnatocin baya suke ba mata, da kuma yanda yanzu mata suke samun damarmaki a gwamnatocin yanzu?
Gaskiya musamman damar da mata suka samu a jihar Katsina ke son magana. To kaga yanzu sai a ce kamar an ɗan ko an ce an share mata ne a jihar. Tunda an kaga yanzu yadda jihohi da suka zo baya mu kamar su jihar Jigawa da jihohi da muke tare irin su Sokoto da Kano, za ka ga yadda suka ɗago mata, har mata akwai mata ministoci. Kuma mu ne muka yi sa'a muka samu shugabannin ƙasa guda biyu, amma za ka ga ko a board membership ina hardly za ka ga mata. Kamar ni yanzu wasu sai su ɗauka mulkin Umaru ko mulkin Buhari za a ban ko da board member ta wani kwamiti ko house, ba wanda ya taɓa ba. So kaga wannan ɗan careless da aka riƙa yi ya ja mana ja baya. Ka fahimta? Ya ja mana yadda dai aka fara a ce mata farko a majalisa a arewa su ne 'yan Katsina, a ce na yanzu kuma shiru. Bancin yanzu na ga wani ƙoƙari da ake ƙoƙari har an tsaye da mace cikin waɗanda aka ce za su tsaya zaɓe. To kaga wannan shiru da muka yi da mata Katsina wallahi ya ja mana. Da irin a ce kuma duk abin da ya shahi mace ko mun mukamanta a mace sai a manta da mukaman, sai a yi magana ita mace ce, duk abin da za ta sai ta yi ƙarƙashin matar gwamnati. To ni ma sai in ga kamar wannan kamar rashin fahimta ne. Dan abin tafi mace ce kamar kowace mace, amma kuma ta yi mukamai. In za a yi mukamai a tuna da ita. Yanzu duk titunan jihar Katsina ba wanda aka sa sunan mace. Mu kanmu da muka zo aka kafa jihar da mu da marigayi sauran kwamishinan huɗu suka rasu da shi mai martaba gwamna Sarki Muktar, ba wani abu da aka sa da sunan mu a jihar Katsina. An ka tafi jihohi na irin su Jigawa, su Yobe, zaka ga wani wanda ya taɓa masu wani abu na farko akwai sunan shi. Mu ko komai babu. Wata ƴar gutuwar makaranta ma da aka sa sunana a Malumfashi cire ta aka yi, ce aka yi wai bata yi ba, duk da ina ciki. Kaga in wata jiha ce kafin ma a soke wannan makarantar da aka sa suna na a cincibe ni. To wannan gaskiya ban san yadda zan kira shi ba, kuma ina ji su ba su san suna yi ba. Kuma tunda yanzu zamani ne, ba a ba su shawara, ba a gaya masu yadda ba su yi ba daidai ba, ba za su fahimta ba. Kuma tana yiwa ba da ganga suka yi ba, amma rashin wanda zai baka shawara ka fahimci abu shine matsalar. Sannan kuma cikin waɗanda zaka ce ka taimaka ma wanda aka ce su ma su maka, ga ba zan taɓa manta da ya wa na ba, Galadima Mamman Nasir, ya taimake ni ƙwarai a al'amurra, kuma yana cikin mutane wanda nake cewa yan tauri da ne, shi dan tauri ne na musamman ne aiki ƙarƙashin shi, kuma ga dan uwana ya sa ni hanya. Sannan sai shi mai martaba tsohon minista na jiragen sama, Sanata Hadi Sirika, shi ba zan taɓa manta da shi. Yana ji da shi kaɗai cikin manya maza masu wani abu suka san da zawana, har ya taɓa tako gida na ya zo man da iyalin shi suka gaishe. Sauran ko ba sa a gurgurce nake ko tsayuwa ban yi. Wannan baki da nake da shi kamar na 'yan rediyo, ban tsayuwa ban tahiya sai da woka. Amma kaga ba su sani ba, saboda ni mace ce, ban kai mukamin na su sani ba, ko in su sani ban kai mukamin na a ce ko a zo a ziyarce ni ko a yi min wani abu. To shine kawai nake ganin da sun dan janye haka, wataƙila ja bayan da muka samu a jihar Katsina mun samu warwara. Tunda yadda Katsina ta taso gaskiya ba mun yi baya. Lokacin Sardauna, Sarkin Katsina Sa Usman Nagogo, Allah rahama mashi, kaga yana cikin ministoci da ake ji da su. Su Musa Yar'Adua yana cikin ministoci da ake ji da su. Amma kaga yanzu yadda muke, in an tashi ministry din ma sai a nemi ko ta wani shaye-shaye ko ta wani wanda abu dai ba a sa mata, ba a sa Katsina. Ka fahimta? So sai a canza da Allah.
A taimaka. Kuma tana yiwuwa, ni ina jin abin da ya ja matsalar rashin wanda zai ba da shawara. Kuma wanda zai ba da shawara a saurara an hana shi, an mai access, ba access, an hana, ba da za a ganka ma. Su dai waɗanda za su yi robasan su tafi su ce daga wane sai wane, su shi gaba su faɗi abin da suke so. Amma kaga in fahimta ne, ai kaga canji da juye-juye ba mutum wai ya jawo shi ba. Al'amuran ne gaba ɗaya a duniya duka yanzu insecurity, ai ba Najeriya, ko ina akwai insecurity. Darajar kuɗi da ya faɗi duk ko ina akwai shi. Yawa ga yawa yawa mun yawa. To shine kawai zan ci, alhamdulillah.
To Hajiya, daga ƙarshe, kada in cika ki da tambayoyi. Wace shawara za ki ba mata, yara da ko masu tasowa?
Shawarar da zan ba mata.
Saboda kin kasance ke allon kwaikwayo ce ga ba ma mata ba ma har da maza.
A'a, abin kwaikwayo da mata, na farko mu tsaya a matsayin da Allah ya aje mu. Kaga a musulunci an ba mace daraja, ita ce uwa. Cikin ta ɗaki tashi ta haihe shi, ta da shi, ta rene shi. Shi yasa akwai hadisai da dama suka gwada cewa uwa, uwa, uwa kafin a ce uba su ɗaya. To amma kuma uba yana da muhimmanci. Ka gane ku? Kaga da ba a buƙatar iyaye, Ubangiji yana da ikon da zai iya cewa kowa ya hina shi ɗan. To ka gane, so kakka yadda ka ɓata ma 'ya'yanka hankali da dame wasu hankali gwada mahaifinsu, ko da mahaifinsu bai da komi, ko da bai da kirki, shi ne dai mahaifinsu, baka canza. So batun a ce mace ta riƙa tura 'ya'yanta don su ki don mahaifi ya ɓata mata rai, ita kuma ta ce bari ta tura 'ya'yanta ta gwada bai ƙaunata, a'a, in akwai wani abu tsakanin da shi su za su gani. To ni ina wannan baƙin ciki. Sannan shawara biyu, dan Allah a riƙa taimaka ma miji na darata 'ya'ya wajen abincinsu, makarantarsu, ɗan suturarsu. Kada a ce duk da ta samu na tebagu ne garinsu ko gidansu don a ce tana da kirki, shi kuma yana ta hidimar riƙe iyali, a ce bai da kirki, tunda shi bai da sufiya, ita ko tana da sufiya. Yau sannan ban ce ka ai kwalliya ba, a je ai tayinta, amma a tuna bukatu na muhimmanci: lafiyar yaro, abincin shi, makarantar shi, suturar shi, gwargwadon iko. Yanzu dan ka ɗauki kayan miliyan 2 ka sa ma ɗan ƙarami ɗan shekara 2, ba abin da ka ƙara mai, kai ka ɗaga ego ɗinka, kai ka ɗaga martabarka, ba shi ka ɗaga martaba shi martaba ba shi. Ka bashi abinci mai kyau, in bai lahiya a nemo mashi magani, a bashi ya wasa, sannan a kai shi makaranta, sannan a bashi hidimar shi. Kun fahimta? To shine ka daga darajar yaro. Amma wasu da yawa ɗaga darajar suke, dan kai katon gida ka aje yaro ciki, mai kai mai? Dan ka ɗau rigar miliyan 2 kai ma ɗa, kai mai? To shine nake son jama'a su gane muhimmancin yaro. Baiwa ce Allah ya ba, kuma kana son su tashi cikin hali na ƙwarai yadda za su zama manya na ƙwarai da gaske. Sannan a taimaka ma al'umma. Taimako ba dole sai na kuɗi ba, ko na irin agazawa ko na saurarawa. Kamar ni yanzu mutane sun ɗauka ina da muhimmanci, wanda kuma na san ban da shi. A'a, kaga yanzu wasu zo su nema a taimaka masu wajen ɗaukar 'ya'yansu shiga makaranta ko a taimaka masu wajen samun aiki a inda kake da hali, kaga sai ka yi. Amma kaga wanda ya zo ya ce in taimaka mashi ya samu kwangila, in ce ba ni ciki, guje can. Su kansu mata yaran suka zo neman taimako na, in ce zan yi ƙoƙari na, amma kun ga yanzu 'yan siyasa sun fi mu martaba da mutum, sun fi mu iyawa. So in kun san wani dan siyasa ku liƙe mashi, ni ma zan yi ƙoƙari na. Amma tsintsa ka ce kai wai dan kai ne tsohon kwamishina, kai ne kwamishinan farko na jiha, kana tsammani za a saurara maka, gaskiya ba a saurara maka, musamman jihar Katsina. Kaga yanzu da a ce jihar Sokoto nake ko jihar Kano, ni na tabbata yanzu cikin kwamishinoni biyar da muka rako mai martaba gwamnan mu Sarki Mukhtar na rage, ba Mansur Sodangi, ba Injiniya Usman Adamu, Usman Abubakar Sandamu, ba marigayi Dambo Sule Abubakar Dambo, ba marigayi Lawal Yusuf, ni kadai na rage. Amma ina zaune sai in ji ana sagalin wai Katsina za ta shekara 30 da kaza ba mi nema ma a neme ni a gani. Ni na tabbatar da Kano nake ko Sokoto, da wasu al'amuran da ya shahi dan sani na ko dan connection ina da ni aikin health education, da za a tuna da ni. Ban cewa ba su tuna da ni ba, a ganin ko a ce ranki shi daɗi, ana huce min wannan. Amma na wai a tuna da ni ko ana wani abu wanda ni ma a ce ko tsohuwar na ya take, gaskiya. Kuma har ta kai ga nan jiha an ɗauka duk mace, sha'anin mace na mata ne. Ni kuma sai in ga a mukamina na kwamishinan farko ta jiha na fi ƙarfin a ce sai dai in dealing da matar gwamna.
Ba wanda ya damu da ni gaskiya. Ban ce ba su yi ba, suna yi a fahimtar su, amma ni a fahimta ta sai na ga ba ta yi ba. To kusan in ce su ne al'amuran da zan ba mata shawara. Sannan kuma duk da haka a tuna a rayuwarka kai daidai aljihunka, dan Allah abin da baka ya ka wuce. Wannan cin kaji da kuke da tsire da maza ke ci suna kakkaɓa baki a bisa titi, kun ga yanzu kun bari saboda a yi dai adalci. Kullum na haɗu da mutane maza suna cin tsire, in ce da ana canza tambayar kwanciyar kabar da na ce a ce a buga a ce tsiren nan da ka ce wa ka hana mata ka, da sai ku ji kwam a cikin tambayoyin kabari, tunda akwai al'amuran da al'ada ta bari ana shi. Kuma wata sa'a waɗannan al'amuran ba da gangan ake yin su, wata sa'a rashi ne, tunda kana da limited income kuma ka zo kana da iyali da dangi tare da kai, kaga duk yadda ka so ka ba su wannan baka iya. Shine maharin kuke ka kaɓa ka kaɓan ku waje da sakace sakacen ku waje. To gaskiya kuma sannan wani abu da na ji daɗi ƙwarai, hirar da na yi da rediyo FRCN Kaduna, ita kusan ta ɗago ni fiye da ma wannan aikin da ne na gwamnati. Saboda lokacin ba gidajen rediyo barkatai, kusan kowa wanda yake lokacin ya ji hira ta. Hira kuma gaɗinta kaga ina Hausa sambal, ban cika da ban ce ban iya Turanci ba. Kaga yanzu ai na ɗan jajjefa Turanci da da ban iya jewa. To ka fahimta, sai ka sambal mutane su fahimta, kuma ka tuna cewa waɗanda kake magana ba 'yan ajin ku ba ne, ba ƙananan likitoci ba ne, ko ba wani kwas kuka je, yadda za ka yi amfani da lafuzza wanda za su fahimta. Gaskiya na gode karo, alhamdulillah.
Mun gode sosai, Hajiya.